Da ƙungiya, ai kaga ba za ka tashi ka ce za ka yi wa mutane abubuwa ba. Ko in ba ku da group, ba ma lallai sai wai a ƙungiyance ba, ko da mutum biyu ne ko uku, amma dai dole sai an samu masu yin wannan aikin kenan ko? Su ne yanzu kamar mu a nan Women in Da'awa, me muka ce za mu yi? Za mu yi irshadi da su waye waye waye, ko ba haka ba? Ayyukan Women in Da'awa. Dan sai aka ce sai mu yi developing vision and mission. Da muka samu ƙungiyar, to dole me muka hango muke so mu yi maganin shi, me muke tunanin da wannan ƙungiyar za mu cimma, wannan ƙungiyar wace irin ayyuka za ta yi. Yanzu kamar Women in Da'awa Local Government Chapter, wasu irin ayyuka za ku yi a wata ɗaya, a shekara, a shekara 10, a shekara 30 da suka wuce da za su zo kai. Sai mission, develop vision and mission. Idan aka ce mission and vision, mission ɗinku kuma shine akan abin da za ku tsayi a kai. Kun hango cewa za ku yi kaza, sai kuma ku tabbatar da cewa za ku tsaya ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Shine mission ɗinku. Yanzu kamar idan aka tambaye mu, mu nan Women in Da'awa Nigeria, me ya mission and vision ɗinmu na Women in Da'awa in Nigeria? Akwai wacce ta sani mission and vision na Women in Da'awa? To bari in gaya mana, kuma zuwa daga baya zan sa mana a platform sai kowa ta sani. In ma ki haddace ne to. WID is an umbrella group of mission. WID is an umbrella group of Muslim women organizations involved in education, enlightenment, outreach, and advocacy. Advocacy on women issues. Established in 2003, registered in 2006. It has 9-member board of trustees. Menene vision in Women in Da'awa? Shine aka ce a world where women become positive role models through scholarship and moral rejuvenation. Kun gane? Wannan shine vision ɗinmu. Eh, menene mission ɗinmu? Mission ɗinmu shine muna so mu yi propagating the accurate message of Islam in theory and practice through massive re-education and empowerment of women through Islamic preachers, to unite women da'awa groups through provision of strong and effective structure. Kun ga mission ɗinmu, aikin da Women in Da'awa za ta yi kenan. Wa'annan abubuwa, mu isar da haƙiƙanin saƙon Islama a aikace da theory. Sannan za mu yi karantar da ko ilmantar da mu kuma nema sana'a, ba sana'a ba kuma hanyar da mata kuma za su ci gaba shi ɗin ma wa mata. Muna so mu haɗa kan ƙungiyoyin musulunci na mata inda za a samu kyakkyawan structure. Shine mission na Women in Da'awa. Insha Allahul Karim za a tura wa mata wannan. So sai aka ce a developing mission and vision. In aka samu mission da vision, sai kuma mu samu access to environment. Mun samu abin da za mu yi, mun samu yadda za mu yi, mun samu hanyar da za mu yi.
To a ina kuma za mu yi? Ba sai mun samu matan da za mu suka yarda da mu ba? Sai mun samu malaman da suka yarda za su yi mana karantarwar. Sai mun samu volunteers a cikin wanda suka yarda cewa sun ɗauki aikin da a wannan za su je su ci gaba da yi. Shine access to environment ɗin. Sannan kuma dole mu yi agreeing on priorities. Steps in strategic planning ɗin kenan fa. Dole sai mun zauna mun yadda da me da me da me da me da me shine a hannu. Sannan yaya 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 wanne ne za mu fara sa a gaba? A'a, ciyarwa za mu fara yi? A'a, karantar da su za mu fara yi? A'a, koya musu sana'a da dogaro da kai za mu yi? Wanne ne a farko? Dole sai mun zauna a ƙungiyance mun yadda cewa eh, ga hanyar da za mu bi ɗin saboda mu isar da wa'annan mission da vision ɗinmu da muke so mu ci. Dan sai mu zauna kuma sai mu rubuta shi a rubuce. That's where you write it down. Mun yadda cewa za mu bi ta hanyar wa'azantarwa, za mu je mu ɗauko wani shehin malami daga ƙasar Istanbul, za mu je mu nemo wani shehin malami a nan Najeriya. A'a, Sister Juwairiyatu ne za ta yi mana wannan saboda mun yarda da ƙwarewarta. Sai kuma sai mu zauna sai mu yi implementing. Idan muka yi implementing, mun yarda cewa ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, to sai mu aiwatar. Ko ba haka ba? Idan muka aiwatar, sai mu yi na aikin ƙarshen. Monitor and evaluate. Wannan aikin da na ce mana tun farko yana da muhimmanci. Mun gama tsarinmu, mun gama tsarinmu, mun gama tsarinmu, dole sai mun sa wannan check and balance, monitoring and evaluation. Dan sai a sake dawowa shikenan, sai dai haka. To kullum aka tashi aikin yi, wayannan step din za mu bi, mun yi planning sha'anin mu kenan. Keys to effective strategic planning. Akwai waɗansu muhimman abubuwa wanda in mun riƙe su, shugabanni, ina kiran ku, idan kun riƙe wayannan abubuwan, yanda kuka tsara al'amuranku haka zai tafi. Menene abubuwan nan? Su ne: focus only on the important issues. Har kawai mu tashi mu ce za mu yi da'awa inda rigidi ba alƙibla, ana cewa ana ta jaki, mu muna ta taiki. Yanzu misali mu ɗauko yanzu me yake damun mutanen Najeriya? Kowa yunwa ta ishe shi. Akwai matsalar shugabanci yanzu da gashi nan mun samu sabon shugaba, har yanzu kowa hankalinsa a tashi, ba mu san ina ne alƙiblarsa ba. Gashi an ƙara mana kuɗin fetur, ko an cire tallafi za a ce, ba ƙari aka yi ba, cire tallafin aka yi sai ya jawo wayannan abubuwan. To a harkar da'awa, shin wayannan abubuwa ko kuma ita kanta aikin da'awa ɗin, wanne ne important a gare mu? Yanzu me za mu zauna mu yi addressing? A'a, yanda aka ba mu sabon shugaba ne za mu yi? A'a, maganar fetur ɗin ne za mu ji da shi? Ko kuma a'a, yunwa da jama'a suke ji yanzu, gashi ba abinci, ba kuɗi, ga tsadan komai da komai, tsadar rayuwa. Sannan kuma shugabanni dole ku yi tambaya, be willing to question. Duk wani abin da aka kawo maka don kawai kana shugaba, kawai shikenan kar ka kama don kawai an kawo maka labari. Yanzu na ce muku an ƙara kuɗin fetur, kawai shikenan sai ku kama ku yadda. A matsayinka na shugaba ba haka ba ne. Da aka zo aka ce min an ƙara kuɗin fetur, sai in ce, to nawa aka ƙara, kuma waye ya ƙara, ina dalilin ƙari, ku yi mun bayani, ta ina ya shafe ni? Duk wayannan abubuwa ne wanda a matsayinka na shugaba idan an kawo maka labari, ko ba haka ba? Me aka ce ma? Iza In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ko ba haka ba?
In ja'akum fasiqun.
Saboda haka yana da kyau duk abin da aka kawo kai questioning, saboda idan baka tambaya zaka je ka faɗa wani ramin da gaskiya fitowa kan sai inna lillahi.
Akwai strategic thinking ɗin. Kada haka kawai don kana shugaba an zo kawai an daga an watsa magana shikenan kawai shikenan sai ka abin nan. No, sai ka zauna kai amfani da basirarka da kwakwalwarka. Da aka faɗi abu kazan nan, sai ka auna me zai je ya dawo. In na yi abu kazan nan, ya zai iya shafi sakatare na da floor member ɗina da kowa da kowa, kai gidana ma tukuna. Wannan labari da aka kawo, in na tashi yanzu yiwu zan fa yanzu misali kamar a zo a ce mun, to ga can gidan marayu nan da aka baku, ga can ta kama da wuta. An kawo min labari ƙarfe 12n dare. Kawai sai in ɗauki labbati na, hijabi na, kawai kama hanya yiwu in tafi. Ban damu da cewa 12n dare ba ne, a'a, fitan nan da zan yi mai gida zai ce a 12n dare? Dan kawai ni ina shugaban dawa, shikenan, na ji labari kawai na ɗiba sai action. Kun fahimce ni? Dole kowane labari aka kawo miki, ba lallai wai sai kamar wannan da na baki labari ba, ko me aka kawo miki, ki amfani with your strategic thinking. Lalle lalle ki auna, ki gwada, ki ga ta ina za ku fita in an yi abu kazan nan. Ba haka kawai daga kin ji abu ba mu fita ki faɗa yi ba consequences ba. Sannan kuma duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, lalle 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 kana da saida, produce a document. Kar haka kawai a yi ta abu da ka, da'awa da ka, da'awa da ka. A wuce wannan zamanin, da'awa ta wuce yanzu a yi da ka. Dole sai kana documentation, yana cikin M&E ɗinka. Kai yanzu bari ba ku wani labari da ni ma aka bamu a gun wannan seminar ɗin, cewa akwai wata shekara da ƙasar Saudiya ta kawo gudumawa miliyoyi, bayan Allah, ba kaɗan ba, miliyoyi ya wuce miliyan 300 da nawa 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 da ake faɗi, ba ƙaramin kuɗi ba. To amma Saudi tana da ƙa'ida, kuma duk duniya yanzu haka ake yi. Dole ne sai kuna da financial statement ɗinku na shekara 3 kafin kai accessing duk wani abu, wani gudumawa da wani zai baka a wani waje. Wallahi wallahi, abun takaicin shine duk ƙungiyoyinmu na musulmin nan, jam'u ba ko ɗaya wanda take da audited financial account na shekara ɗaya ajiyayye a na musulmi. Condition ɗin ba da loan ɗin nan kuma kawai shine sai idan kuna da wannan financial report ɗin na shekara 3 a ajiye, saboda ƙungiyoyin duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki sai da wannan check and balance ɗinsu ne su ma haka. Wallahi kun san wa aka samu a gurinsu? Ƙungiyar ECWA. Ƙungiyar ECWA. ECWA Church suna da nasu ajiyayye na shekara 6. Saudi Arabia haka ta ɗauki kuɗin nan ta ba wa 'yan ECWA su yi aikin da'awansu da shi. Don Allah da Annabi, menene wannan? Haba, ai ya wuce takaici ma in akwai wani kalma da ya fi haka. Saboda haka shi yasa is very important documentation. Kar ki yi tsammani cewa kawai abu da ka da kike da shi a kawai aka ce idan mutum ya yi bai ajiye, in ya rubuta abu kamar ya yi abu ne akan dutse ba, amma in ya ajiye aka kamar ya saka a ruwa ne ba, in ruwa ta zo kawai zai shafe ya tafi da shi. Saboda haka shugabanni, duk abin da kuke yi ya zamana a rubuce. Idan rasiti yau ko kaza kika saya a ƙauyen Zabuwa, in kika sayi kaza a kasuwar kaji a Azare,
Ƙauyen Ningi.
Yawwa, in kika je nan ƙauyen Ningi ma kika sayi gadon mayo ko? Yawwa, kika je kika sayi kifi, ya baki receipt ko da naki ne, saboda documentation yana da kyau. Wani abu ya taɓa samun, na zauna a gidan wan mijina na shekaru kaɗan, sai ta sayi firij. Da ta sayi firij irin na hannu, ka san mu mata ya ce shikenan shikenan. Da aka sayi firij dai, ina kawo muku labari, shikenan kawai sai firij ya zama na ashe wani ne ya saci firij, gashi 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 gashi. Ana cikin zama kawai sai ga 'yan sanda sun yi sallama, suka zo, waye ta sayi firij? Aka ce wance wance ta sayi firij. Ana sayan firij, 'yan sanda na zuwa ƙofar gida, mai gida ya ga 'yan sanda a ƙofar gidan, sai ya ce, me ya kawo ku? 'Yan sanda suka ce akwai kayan sata a gidanka.
Mai gida da ya shiga cikin gida ya ce, "Wace mata ce ta sai kayan sata a gidan nan?" Kafin ya zo kawai tattara ta yi gaba. Inda Allah ya rufa mata asiri, kayan na sata ne, amma cikin ikon Allah sai ta ce a bata receipt. Babu receipt, sai suka rubuta mata wani abu a rubuce, sai suka bata, sai dan cewa su suka sayar mata. To don Allah, inda da bata samu receipt ɗin nan ba, kun ga yanzu aure da ya tafi, 'yan sanda da za su tafi da ita, sannan har abada fridge kuma ta rasa shi, kuɗinta ya tashi a banza. Kun fahimci abin da nake nufi? So this is the documentation. Me ya jawo mana ƙungiyar musulmi ba mu samu wannan ba? Saboda ba documentation. Inda lokacin akwai documentation ɗin komi, ana cewa kawo financial report, kawai accountant zaka je ka samu, certified accountant zaka samu, ka biya shi kuɗin da ya kamata ka biya shi, ya baka financial report fakat fakat. Duk wanda ya ce maka ina ne, sai ka ce gashi. Saboda haka ko me za ka yi, ka rubuta shi. Wanda ya kamata, in sakatare ne zai sa hannu, ya sa miki hannu. Idan ciyaman ne ma, ya sa miki hannu. In sarki ne, ya sa miki hannu. In fursuna kika je, gidan fursuna kika je, sai komi kome da zaki, in kaza kika saya a kasuwar kaji ma, don Allah da Annabi ki nemi receipt, saboda gudu ko ta kaje ko ta ka dawo, ko ba haka ba? Madalla. Sai kuma connecting the dots. Lalle lalle a matsayin ku na shugabanni, ki duba gabas, ki duba yamma, ki bibbincika da wannan da wannan da wannan, an haɗa su me za su baki? In kin faɗa alif da lallamun da hasakeri, za ta baki Allahu ko kuwa a'a ba za ta baki ba? Ko me zaki, ana so kina sama, kina ƙasa, kina gabas, kina yamma, kina hagu, kina dama. Lalle lalle ko meye ki dinga yin shi, kowa ki ajiye shi a muhallinsa. To me muke so mu cimma a harkan da'awa? Wannan tambayoyi ne da ya kamata mu yi. Me muke so mu cimma a harkan da'awa? Yanzu kamar yadda na karanta mana vision and mission ɗinmu ba mun ce muna so mu isar da saƙon musulunci kamar yadda Allah da manzansa suka ce ba? Ai mun zo mun ce muna son mu zama positive roles. Ke a matsayin ki ta 'yar da'awa, ki zamana you are okay. Me yasa nake nufi, me nake nufi da you are okay? Kar a same ki a matsayin shugaba 'yar da'awa kuma an same ki baki da hijabi. Kawai mafi ƙarancin sa kenan. Ba kya sa hijabi, ba ki da gaskiya, bakin ki ba sakata. A matsayin ki na shugaba, duk wayannan abubuwa kin ga ai ba abu ne wanda ya kamata a samu abun shugaba ba, ko ba haka ba? Ƙungiyar da'awanki wani buri suke so su cimma? Me ake so a gani Women in Da'awa ta cimma ne da kuke da su a local government? Me kuke so ku yi daban wanda sauran ƙungiyoyin da'awa ba sa yi? Ku ne allon kwaikwayo a local government ɗinku? Ƙungiyar Women in Da'awa ce allon kwaikwayo ko kuwa a'a kuma kuna gani ne daga wayansu? In ma sun yi da kyau, in ma ba su yi mai kyau ba, duk kun faɗa kawai, kuma kawai inna rididi. Vision ɗin da kuka yi ne da a wannan vision ɗin nan da mission ɗin nan duk ana iya caccanja su. In kun fara tafiya akan haka, kuka ga cewa eh, akwai matsala a yanayin yadda yake ake tafiyar, za ku iya sake zama ku zauna kai, eh, tafiyar mu nan fa, eh, gashi nan mun ga akwai matsala, to yaya? A'a, a gyara. To a gyara, eh, me za mu ƙara, me za mu cire? Eh, da lokacin da muke da a wannan, kun gani kawai abin da muke yi shine muna tara mata ne kawai mu dinga musu lecture, shikenan magana ya ƙare, su ji lecture su tafi. In sun ɗauka su, ba su ɗauka ba masu, ko ba haka ba? To sai muka ga yanzu kawai a gaskiya akwai matsala a hakan. To yanzu me za mu yi? Eh, maimakon mu riƙa tara su muna musu lecture, wai suka ma ba za su zo ba. In an kira lecture din da, in kuna kira mutum 5,000 suke zuwa lecture ku, ana cewa za ku yi lecture mutum 5,000, tun ba idan kun ce akwai shinkafa da manja ba da shinkafa kaza a ciki, sai ku ga mata sun zo da yawa. Amma over time in kuka ci gaba da musu abu monotonous and boring, sai ku ga ba za su zo ba, ko ba haka ba? To wani dabara za ku yi ku canja, ku sake samun wancan lamba da kuke da su, matan nan su cika? Ko kuma an ce kawai kuma ne dawa tana kira a zuwa lecture, kowa zai zo. Kun fahimce ni? To sai kuma Effectiveness in creativity and interaction. Dole ne a matsayinku na shugabannin da'awa ku zama mutane ne wanda suke tsayayyu, jajirtattu. Da abin da kuka sa a gaba sai kun cimma burinku. Sannan kuma mutane ne waɗanda kuna zama tare da mutane. Me nake nufi da zama tare da mutane? Kuna cuɗuwa da duk al'umman da abun ya shafa. Ba haka kawai dan kawai ku kuna yan da'awa ba shikenan, dan su ne masu abin nan. Kun ga kamar yanzu yadda muka samu matsala yanzu a nan Bauchi na.